Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan Rai kashi na 14 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Washe gari muna kalaci Hajiya ke tsokana ta. Ko kefa da alamar shi wannan ya samu gwamnati tunda aka share lokaci da shi. Murmushi ne na ce malaminmu ne fa Hajiya. Ta ce kai abu ya yi kyau, kin ga sai ku yi ta karatunku. Na yi dariya kawai. Mun yi waya da mami a ranar kamar in shaida mata maganar Dr. Habibu. Daga baya dai na yi tunani in ƙyale ta kawai tunda ban ma gama tsaida hankali a kan maganar ba. Wasa-wasa sai ga Dr. Habib na neman samun gurbi a zuciyata. Nakan ɓata lokaci ina tunaninsa. Da abu ya gaba kuma sai ya kasance har waya muke ɓata lokaci muna yi. Yana fayyace min irin yadda yake so na da irin rayuwar da yake tsara mana. Mutum ne da ya san wani abu wai ilimi, domin gaba ɗaya karatun shi a ƙasar Giris ya yi shi. Sannan kuma ya jima yana aiki a nan Jami'ar Bayero. Yau ne cikar ranar da muka yi alkawari da dakta, don haka tun bayan isha aka shaida min isowarsa. Sanye cikin atamfa mai ƙarshen tsada na cin masa a ɗakin baƙi kamar wancan karan. Tun kafin zauna ya ce, "Kin san Allah Kausar, tun kafin ranakun nan su cika tunanin amsar da za ki bani nake, dan na ga kamar na yi miki tsufa." Murmushi ne na ce, ashe akwai batun tsufa a cikin aure? Ya rausa yadda kai ya ce, halin 'yan matan wannan zamanin kenan. Na ce gara da ka ce 'yan mata, amma ni ba 'yan mata ba ce, kada ka manta har da Fati a ƙasa. Ya lumshe ido ya faɗaɗa fara'arsa kenan, ya ce kenan na samu karɓuwa. A kunyace na ce kusan haka. Ya ce ba ni da kalmar da zan miki godiya, sai dai addu'ar Allah ya bar mu tare. Ya kuma nuna mana ranar da za mu kasance mamallakan juna, amin. Tun daga wani lokacin muka shimfiɗa sabuwar soyayya ni da dakta, sai dai ta fi ƙarfi daga gare shi. Ba zan ce ba na son Habib ba, sai dai ni a gare ni zan yi aure ne kawai domin cika sunnar manzo da kuma farin cikin magabatana. Don zama na haka a gidan Sagir baya da ma'ana, sai dai in ce ina zaune ne saboda makaranta. In haka ne to ranar da aka ƙare karatun fa. A san dakta nan da watanni 2 masu zuwa a kammala komai a gama, amma ni na nuna na fi son sai na ƙara karatu na tukunna. To ba shi da zaɓi banda ya bi nawa zaɓin. Ina kan hanyar koma gida daga makaranta dakta ya kira ni. Na amsa ya ce kina ina yanzu? Na ce ina kan hanyar koma gida. Ya ce to ga ni nan yanzu zan kawo miki Sadiq. Na ce to ka taho mishi da kayan sawa tunda yake weekend ne sai ya kwana da Fatima. Ya ce to muna zuwa. Sadiq kyakkyawan yaro ne ɗan shekara 3. Ya ce ke ce sabuwar momina da daddy ya gaya mani? Na ce ni ce Sadiq, ajin ka nawa? Ya ce aji na 20 ko daddy? Ya ce mantawa kai ajin ka 80, dukkaninmu muka sa dariya. A gaskiya ina matuƙar sha'awar tsarin rayuwar dakta. Mutum ne mai sassauƙar rayuwa da rashin hayaniya. Komai cikin ilimi yake yin sa. Don haka ne nake tunanin rayuwar aurenmu za ta tafi yadda nake so. Kwanan Sadiq 2 a wajena ya zo ya ɗauke shi. Ni da Hajiya muka haɗa mishi tsaraba niki-niki nashi da na Hajiyar dakta. Da daddare ya zo ya ɗauke shi suka tafi. Na dawo makaranta ranar wata Lahadi na cimma Hauwa'u ta zo yi min kwana 2 da yake ta ƙare sakandare, ba ƙaramin jin daɗin zuwanta ne ba. Abinki da ɗan uwa ba ta da aiki sai rainon Fati. Ta same ni da daddare cikin sirri take gaya min babanta ya dage ta ci gaba da karatu bayan ita kuma aure take son a yi mata.
Na ce da ita Daddy yana da gaskiya Hauwa'u. Ba kya ganin yadda auren zamanin nan ya zama ne? Yana so ya gina miki rayuwa mai inganci ne fiye da mai da ke bazawara da ƙuruciyarki. Don sakin yanzu maza sun ɗauke shi ba a bakin komai ba, masu karatun ma ya suka ƙare. Balle yara sabon jini irin ku. Hauwa'u ta ce ba na tunanin Yusuf zai kasance daga cikin irin waɗannan mazan, Yaya Kausar. Wallahi ya san abin da yake yi kuma ɗan babban gida ne. Ya yi min alƙawarin bari na in yi karatu har sai na ce ya ishe ni, amma bayan mun yi aure. Na ce kin tabbata zai bar ki Hauwa'u? A ina yake? Kuma yaro ne ko babba ne? Ta ce yaro ne sabon jini, bai fi shekara 27 ba. A Kaduna yake aiki a matatar man fetur. Ni dai wallahi ina son shi sosai. Na taho wajenki ne don nemi shawara Yaya Kausar. Don Mummy ma ko zancen ba ta son yi mata, wai na yi ƙanƙanta. Shin ana ƙanƙanta da aure ne? Na ce ina laifinsu, suna son gina miki rayuwa ne. Ya yi haƙuri ya ƙara miki lokaci, at least ki fara gama ko da level 1 ne. Ta ce na yarda da shawararki kuma zan wa Yusuf bayani. Kin san kuwa kullum sai na yi mishi zancen ki? Zance na kamar yaya? Nakan ce mishi wata 'yar uwata ce wallahi. Shekara ta ɗaya da aure mijinta ya rasu ya bar ta da yarinya. Kullum ina tausaya mata. Na ce ni ma ina tausaya wa kaina Hauwa'u. Amma da na yi haƙuri gashi Allah ya kawo min makwafinsa. Duk da na san ba zai taɓa maye gurbin Sagir a zuciyata ba. Sai dai ya kwatanta. Amma an ce a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Ta ce ina ma san ki lokacin na ce ta ce ina ma na san ki lokacin da kuke tare da Sagir. Na yi murmushi na ce ai lokacin ya dawo min sabo, kamar ya shiga cikin asibiti ne zai je ya dawo. Haka lokacin yake. Hankalina ya tashi ƙwarai ainun, sai da na dangana da kuka sannan na ji sassaucin zuciyata. Hauwa'u ta ce da na sani da ban yi miki maganar ba. Ita ma sai hawaye take. Fatima ta shigo ta kama hannuwana tana jana wai Uncle Didi ya zo. Wato Uncle ya zo kenan. Nan na duba wayata, ashe yana ta kira na ba mu ji ba daga ni har Hauwa'u. Na gyara fuskata na zirar kwalli don kar ya gane na yi kuka, amma sai da ya gane ɗin. Ya ce idan ke matar mamaci ce ni ma mijin marigayiya ne. Don haka hakan ba zai dame ni ba a yanzu Kausar, amma muddin muka yi aure ni ma za ki dulmiya ni cikin damuwa. Bai jima ba ya tafi, dama ya zo kawo min wani littafi ne, tunda kuma ba na cikin yanayi mai kyau. Ya san ko ya tsaya a hirar ma ba za ta yi armashi ba. Hauwa'u ta koma da sati 2 Yaya Hajara ta yi min waya take sanar da ni an kawo kuɗin aurenta daga gidan su Yusuf, kuma dadinta ya karɓa, amma biki sai ta ƙare level 1. Nan take na kira Hauwa'u muka yi ta murna, ta kuma haɗa ni da Yusuf ɗin muka gaisa. Na ce da ita kuma kin ga lokaci na ƙare. Na ƙare karatu na yayi sai mu sha biki. Ta ce biyu za a haɗa dukkaninmu. Na yi murmushi don ni yanzu na fara tunanin har sai na ƙare bautar ƙasa tukunna. Muna falo ni da Hajiya tana karatu da gilas ɗinta cikin littafin Ahalari, ni kuma ina nazarin takardun karatuna. Aka sanar da ni ina da baƙo, wai ɗan uwana ne daga Bujawa. Na sa lulluɓi na fita. Na sha mamaki da na ga Sale ɗan Inna Laminde a hannun shi jakar bakwace tab da tsarabar su gujiya, daddawa, aya, ƙwan zabi da sauransu. Ya ce duk a kawo min in ji Inna, kuma tana gaishe ni. Mun daɗe muna hira a ɗakin baƙi, na shiga cikin gida na samo mishi abinci ya ci muka ci gaba da hira. Sai goshin magariba muka yi sallama ya juya bayan na ba shi kuɗin mota. Mun yi waya da Mami a ranar da ke sanar da ni ta koma karatu a jami'ar Chicago. Sannan su musulmai duk sun yi nisa da karatu. Su Muslim da sun yi nisa da karatu. Mukulis ya ƙare karatun shi yana tare da su. Na yi mata murna sosai a wannan nasara da suke samu a rayuwa. Sai dai ko da wasa ba ma yin zancen MK daga ni har Mami, na rasa dalili.
To sai kuma ga bikin bamu shaidar karatu ya matso, dole Hajiya ta aika wa Yaya Hajara. Baba Lawal da Inna Laminde da iyalinta duk sun halatta a gidan Justice. Ana gobe za a gudanar da taron. In son samu ne dole su Mami su halarta. Ni dai da kaina na ƙin sanarwa Mami don na san muddin Mami ta ji dole su rankayo gaba ɗayansu. Tunda na samu na yakice MK daga zuciyata, bana marmarin duk wata hanya da za ta sake haɗa ni da shi ko da a mafarki ne. Sai dai shi ma kamar ya san ra'ayina, a cikin satin Mami da yara ne suka taho har da Mukulis take gaya min ya haƙuri da rashin zuwan Daddy, yana garin New York ɗin bai taho ba sakamakon ayyukan ofis da suka yi mishi yawa. Amma yana yi mini murna digirin Allah ya sa rai aka yi wa. Ta kawo wani ɗan akwati ta bani gift ne wai in ji shi, ‘yar akwatin samfurin polo. Ba komai ba ne a ciki face biro, agogon hannu, nail cutter da kuma inki da za a zuba wa biron in ya ƙare. Duka design ɗin polo. Wata kyautar sai manya, na faɗa cikin zuciyata. Idan kin ga dalolin da aka narkar wajen sayan wannan tarkacen banza sai ki riƙe baki. Su da duk sun zama 'yan mata, su Muslim an zama samari, 'ya'yan Mu'azzam Kanti waɗanda ba gaba ɗaya suke da su wanda ba ɗaya suke da sauran 'ya'ya ba wajen ilimi, natsuwa da kyawun sura. A ranar da suka iso ne su Hauwa Usuma suka iso gidan Hajiya ya zama ba masaka tsinke. Mami ta ƙara kyau da gogewa, alamun komai na rayuwa zamzam. Hajiya ke ba ta labarin Dr. Habib don ita ba ta san wai MK ya so ni a baya ba. Yo wani mai hankali ne ma zai yi tunanin haka, sai mu dabbobi, wato ni da MK, marasa hankali marasa sanin ya kamata. Koma dai menene, ni dai alhamdulillah tunda Allah ya kawo min miji daidai ni, daidai da rayuwata, wanda zai riƙe ni da mutunci har illa masha Allah. Filin Convocation Square da ke cikin Jami'ar Bayero cike yake da motoci na zamani manya da ƙanana. Su Dr. Habib na gefe suna kaiwa da kawowa kafin a fara taron. Taron da ya haɗa da shugaban ƙasa da ministoci na ilimi da waɗanda ba na ilimi ba ma. Ni ce mutum ta farko da aka kira a tsangayarmu, kuma ni kaɗai na fito da second class wato upper. Don haka idan ka dubi fuskar Dr. Habibu daga duba na farko za ka fahimci tsantsar farin cikin da yake ciki. To haka 'yan uwa da masoyana cike suke da godiya ga Allah. Mun dawo da daddare a ɗaki na Mami ke tambaya ta wai wane ne shi wannan Dr. Habibu? Na yi mata bayaninsa da abin da ya kamata ta sani game da shi. Ta ce, kin tabbatar kina son sa har cikin ranki? Na ce da ba na son shi Mami, ya za a yi na bari har magana aure ta gifta a tsakaninmu? Mami ta yi murmushi mai ƙunshe da ma'anoni da dama ta ce, Kausar kenan, ban san yaushe za ki daina yin abubuwanki na ƙuruciya ba. Na ce Mami ban gane ba. Ba nufi na ki gane ba, amma ni na gane. Damuwar ki aure ne don a daina yi miki kwakwazo ya sa kika fidda wannan mutumin. Amma ki nutsu ki bi komai a hankali. Ni ma akwai abubuwan da nake dubawa, a hankali komai za ya warware miki da yardar Allah. Na yi nisa cikin tunanin kalaman Mami har ban san yaushe na fita daga ɗakin ba da ta bar ni da cunkusasshen tunani. Ta ɗauki Fatima da ke rikici ta sa zani ta goya a bayanta suka nufi wajen Hajiya. Wannan na nufin Mami ba ta goyon bayan tarayya ta da Dr. Habibu? Wannan na nufin Dr. Habibu bai samu karɓuwa a wajen Mami ba? Wannan na nufin ina shirme ne ba soyayya ba ce a ganin Momi? To in ban yi aure ba me take nufi da in yi? Ba zan bari Mami ta yi min tsakiyar da ba ruwa ba. Sun koma Amerika ranar Lahadi suka bar Mukulis saboda za su je ya gaida dangi a Haɗeja shi da Justice. Sai da suka je suka dawo sannan ya yi bikin jirgi. Ya leƙo ɗakina a daren ranar ya ce, to Kausar da alheri, sai Allah ya sake dawo da mu. Na ce Allah ya kiyaye hanya Mukulis. Muka dubi juna muka yi dariya cikin tuno ƙuruciyarmu. Da sati ya zagayo na soma haɗa kayana Domin komawa Jos kamar yadda muka yi da Hajara. Hajiya bata ji daɗi ba, to amma ba yadda ta yi, domin zan fi samun sukuni a can fiye da nan gidanta. Ko don Hauwa'u da ta lura tamu ta zo ɗaya. Na kuma roƙe ta da ta bani Fatima in tafi da ita, za mu dinga zuwa akai-akai tana ganin mu. Hajiya ta ce, "Anya Kausar, ba wani abu muka yi miki ba kike gudun mu?" Na dariya na ce, "Ni kuwa Hajiya, me za ku yi min a duniyar nan da zan guje ku a kan shi?" Ta ce, "To ki bar min Fatima in dinga ganin ta ina jin daɗi." Dole dai don farin cikin Hajiya na tafi Jos ba tare da Fati ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.